To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na kawo saƙonni ga 'yan dambe. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2024 na sabuwar shekarar da muke ciki. Kamar yadda muka yi masu kallo alkawari, a wannan rana mun mai da wannan wato program namu, ko in ce shirye-shirye namu, zuwa ranar Alhamis. Duk sati ne idan masu turo saƙo suka turo saƙo ga waɗanda suke so a bawa, to mun mai da wannan wato tattaunawa, ko in ce miƙa saƙo da kuma shirye-shirye da muke na ranar wannan Alhamis, ranar Alhamis. To a wannan rana ga alƙawari ya cika, rana ta zo na miƙa saƙonni ga duk waɗanda masu kallo da sauraro suka ce a miƙawa. Malam Ali Tamuneto, a wannan rana yau ba Musbahu Kano.
Ba Musbahu Kano, yana gida.
Yau da kai za mu tattauna, za mu yi wannan shirye-shirye namu.
Haka ne.
Da farko zaka dan buɗe mana wannan shiri kai ma da wani abu da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A jama'a, ni ne naku a Ali Tamuneto. A mai duniyar dambe, gani ga kuma a Ali dan jarida. To Allah ya kamo yau ranar za mu tattauna da 'yan dambe, ranar Alhamis kenan.
To masu kallo, idan kuka bi mu wannan shiri har ƙarshe, za ku ga dukka sakonninku. Idan kuka ga ba ku ga mutum ya zo ya karɓi sakonsa ba, to ƙila baya kusa, za mu aika masa da sakonsa a duk inda yake.
Gaskiya ne.
Kuma alkawari ne muka ɗauka cewa duk wanda ya aiko da sako, za mu miƙa saƙon ga duk wanda aka ce a bawa.
Haka.
Wannan shine alkawarin da muka ɗauka, Malam Ali Tamuneto. To masu kallo, za mu fara miƙa wannan saƙonni kafin mu je ga shi wannan tattaunawa gaba. Amma bara mu fara presenting wato abubuwan da ya faru wancan sati da ya gabata. A Ali Tamuneto, a wancan sati akwai Aliyu wanda ya ba da 1,500, ya ce a ba Lagada. Ya ce a ba wa Lagada naira 1,000, ni in ɗau 500. An miƙa wannan saƙo. Shi Aliyu nan an miƙa wannan saƙo ga Lagada. Sai wani Abubakar Alfa mai Popcorn, shi ma ya ba da naira 3,000, ya ce a ba Autan Mamman naira 2,000, Ramadan 500, ni 500. An miƙa wannan saƙo ga Ramadan 500. An tura ma, an ba Autan Mamman shi ma nasa.
Haka ne.
Sai Bala Ibrahim ɗan Kano, mazaunin Imo, Iwere, shi ma ya aiko da naira 8,000, ya ce a bawa Autan Mamman naira 6,000, ni in ɗau naira 2,000. An miƙa wannan saƙo. Sai wani masoyin Jamus wanda sunansa Sirajo ɗan Maraɗi, shi ma jihar Nijar, mazaunin Konni, wanda shi aiko da naira 5,000, ya ce a ba Bahagon Autan Mamman naira 3,000, ni in ɗau naira 1,000, Musbahu 500, Autan Mai Takwasara 500, shi ma na ba Autan Mai Takwasara, an ba Autan Mai Takwasara da duka dai waɗanda sai suka ce a bawa.
Haka ne.
Sai Yahaya mai club ɗin Kileba
Kileba.
Sheka, wanda shi ma kwanaki ya aiko da naira 6,000, ya ce a bawa Autan Mamman naira 5,000, ni in ɗauki naira 1,000.
Shi ma wancan an ba da saƙo.
Su ma duk an ba da wannan saƙo. Yau to sai sabo da za mu shiga yau a wannan rana, waɗanda wancan waɗanda suka gabata ne an babba da su. Sai wanda aka tuturo yau, bara mu fara makaranta su gaba ɗaya kafin mu zo mu mimmiƙa waɗanda aka ce a miƙawa. Akwai Ibrahim Aishina daga Ghana. Ibrahim Aishina daga ƙasar Ghana yake. Ya aiko da naira 7,000. Ya ce a bawa Bahagon Alkawoje naira 4,000. Ya ce a bawa Autan 'yar biyar naira 2,000. Ni in ɗau naira 1,000. Sai wani wanda ake kiransa Abdullahi Alhaji.
Abdullahi Alhaji.
Abdullahi Alhaji ɗan Bagga Sokoto. Ya ce a bawa Autan Mamman naira 3,000. Sai wasu mutum biyu, wasu matasa mutum biyu wanda gaskiya su ba su mun voice ba, amma na ga kuɗin su shigo naira 1,000 ɗaya. Amma ba su yi voice sun ce ga wanda za a ba ba. Idan sun ji wannan saƙon, Za su iya mun voice daga baya su gaya min cewa wanda ga wanda suke so a ba wannan 1,000. Mutum biyu ne suka turo naira dubu dubu.
Haka.
To da Allah idan sun ji wannan sako za su iya kira na daga baya su ce ga wanda suke so a ba wannan naira dubu dubu.
Haka.
Yawwa. Sai Abdulsalam Abdulsamadu kai.
Abdulsamad.
Eh, Abdulsamadu ɗan Nijar mazaunin Saudiya. Masoyin Jamus. Eh, ya ce kuma shi kuma masoyin Autan Mamman ne. Eh, ya ce masoyin Autan Mamman ne da Ramadan. Yace shi ba wanda yake so a duniyar dan in ba Autan Mamman ba da Ramadan. Yace ya aiko da naira 6,000. Yace a ba Autan Mamman naira 3,000, Ramadan naira 2,000. Sai ya ce ni in ɗauki naira 500, Musubahu ma 500.
Zuwa Kano.
Eh, sai wanda kuma ya aiko wanda ake kiransa wani ɗan jihar Kano ne, wato Muhammad Idris, ɗan jihar Kano ne shi.
Muhammad Idris.
Eh, Muhammad Idris ɗan jihar Kano ne. Ya aiko da naira 20,000. Eh, shi wannan Muhammad Idris ɗin gaskiya gurmaɗa ne shi. Domin saƙonnin da ya aiko ya ce shi masoyin Autan biyar ne da Bahagon Alkawoci da Autan na Aisha.
Autan na Aisha.
Eh, ya aiko da naira 20,000, ya ce a bawa Autan biyar naira 5,000, ya ce a bawa Bahagon Alkawoji naira 5,000, ya ce a bawa Autan na Aisha naira 3,000, ya ce Musubahu naira 2,000, ni 5,000.
Biyar.
Yauwa, sai wani wanda ake kira, sai wata baiwa Allah ita wacce ta gasa ta ce a ɓoye sunanta, mazauniyar Saudiya ce, amma ta ce a ɓoye sunanta domin ba ta so sunanta ya shiga duniya.
Shiga media.
Eh, ya shiga media gaskiya. Ta ce amma sunan da ta gaya min, ta ce sunanta Maman Aisha.
Mama Aisha.
Eh, tana ƙasar Saudiya. Amma ta ce ai Maman Aisha da yawa.
Gaskiya.
Dan an ce Maman Aisha ba kowa zai gane.
Ba kowa zai gane Mama Aisha ba.
Ba kowa zai gane Maman Aisha ba. Amma Mama Aisha sunanta.
Haka.
Eh, ta ce a bawa Ramadan, ta aiko da naira 5,000, ta ce a bawa Ramadan Garba Ramadan. To Ramadan Garba, in Allah da saƙonsa zai isa gare ki, za a tura masa a Maman Aisha.
Haka.
Idan kina sauraron wannan shiri namu.
Gaskiya ne.
Sai Bashir Gwamnati. Eh, Bashir Gwamnati mai sana'ar zinari.
Zinare ne.
Eh, dan zinare ne. Bashir Gwamnati mai sayar da zinare, mazaunin jihar Lagos, Yaba. Ai kowa ya san Yaba. Mazaunin jihar Lagos, Yaba. Eh, amma ya ce dan asalin Sulguru. Wani gari da ake ce masa Sulguru a ina ga a yankin Sokoto ne Sulguru. Ya ce shi kuma bazamar me ne. Ya ce shi asalinsa bazamar me ne. Ya aiko da naira 5,000, ya ce a bawa Autan na Aisha naira 3,000, eh, Musubahu 1,000, ni 1,000.
Haka.
To sai wani bawan Allah wanda ake kiransa Awwalu Ari. Awwalu Ari, eh, Awwalu Ari. Dan Sokoto ne shi, mazaunin ƙasar Mali. Awwalu Ari, in kana saurare na, ga saƙon ka nan zan isar da shi yanzu in Allah daga waɗanda duk kace a bawa. Awwalu Ari dan Sokoto, asalin Sokoto, mazaunin ƙasar Mali, ya aiko da naira 5,730. Ya ce Bahagon Ali Kawoje naira 3,000, Sabon Gundumi naira 2,000, ni 730. Ya ce ni 730. Ya ce shi asalinsa ɗan Sokoto ne, Tangaza Local Government. Shi wannan Awal Ari ɗin ba, amma mazaunin Mali ne, yanzu yana zaune a ƙasar Mali.
Yana Mali.
Eh, yana Mali. Ya ce shi ɗan Sokoto ne, mazaunin Tangaza Local Government. To Malam Awal Ari, ga saƙonka nan, Allah zai isa ga waɗanda ka ce a bawa. Sai Alhaji Sani Mai Royal.
Alhaji Sani Mai Royal.
Alhaji Sani Mai Royal.
Shi wanda ya saba.
Eh, wannan damun ya saba.
Ya saba.
Alhaji Sani Mai Royal gaskiya shi yayi gargaɗi, yayi faɗa. Yace Autan na Aisha. Yace dan Allah dan Annabi. Yace ya ga dan banka da bagon 'yan sanda. Yace ya ga ka tsaye da ƙafa.
Ya tsaye da ƙafa.
Ya tsaye da ƙafa. Yace wannan tsaye da kafar ita suke so.
Yace ko za a buge ka, Autan na Aisha a buge ka cikin fili.
Gaskiya ne, ba kan buhu ba.
Ba kan buhu ba.
Haka.
Ba ka ta jan kai ta tafiya kai ta tsallaka buhu. Yace in kana kallon damban irin damban su Bagon Alkawo da irin damban su Autan 'Yan Biyar, yace 'yan amutu ne. Yace su irin wannan damban suke so ka tsaya a mutu. Yace wallahi tallahi in dai kana tsayawa a mutu da kai, to wallahi duk abin da kake so za su yi maka. Yace dan shi yace gurma, yace wai waye ma bai faɗa a gaban su bane. Yace sun ga faɗuwar Gundumi, sun ga faɗuwar Taka Lafiya, Garba Taka Lafiya. Yace waye ba su ga faɗuwar su ba. Yace dan haka in zaka faɗi faɗuwa a dan bacci, in zaka faɗi ka faɗi a tsakiyar fili. Yace amma wannan gudun gaskiya shi bai masa ba. Shi Alhaji Sani Mai Royal da mun kasan ya saba. To ya aiko da naira 10,000, yace a ba watan na Aisha naira 6,000, ni in ɗauki naira 4,000. Sai bawan Allah shi kuma daga shi kuma ana ce masa Abdul Aziz Lungui. Kai. Eh, dan ƙasar Saudiya ne. Abdul Aziz Lungui. Angon Sahura kenan.
Angon Sahura.
Eh, shi ya ce ko Ali Tamuneto ya ce duk duniya ba wacce yake so kamar matarsa. Angon Sahura kenan.
Angon Sahura.
Eh, Abdul Aziz Lungui angon Sahura. Mazaunin Saudiya. Eh, mazaunin Saudiya, ya ce shi ya aiko da naira 7,000, ya ce a bawa Labaran ɗan Gwamba naira 2,000, ni 2,000, ɗan Yalan Tula 2,000, Musbahu naira 1,000. Ka ji saƙon Abdulaziz Lungui angon Sahura.
Haka ne.
Sai Sahura.
Angon Sahura.
Eh, Abdulaziz Lungui sai Sahura.
Gaskiya ne.
Yau wato Abdulaziz Lungui muna godiya, Allah saka da alkhairi. Eh, da duk waɗanda suka aiko da wannan saƙo tun daga kan waɗanda muka lissafa da farko har zuwa kan Abdulaziz, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara dukiyarku albarka, Allah ya sa samun ya wuce haka.
Amin.
Sai mutum na kusa da na ƙarshe mai suna Ammal Adama.
Alman Adama.
Amman Adama Suleiman.
Ɗan Gombe Yola.
Ɗan Yola ne.
Ɗan Yola ne, haka.
Amman Adama Suleiman ɗan jihar Adamawa ne. Amma yanzu yana zaune a Enugu.
Enugu.
Eh, yankin Enugu, yankin Inyamurai ɗin nan. To ina ga ko kai ma ka zama Inyamuri ne. Eh, amma Adama.
Alman Adama.
Eh, amma Adama ɗan jihar Adamawa ne, kuma ɗan yana zaune a jihar a Enugu yanzu. Ya aiko da naira 11,000, ya ce a ba Bahagon 'yan sanda naira 2,500. Wannan mun miƙa Bahagon 'yan sanda tun ranar da Bahagon 'yan sanda ya zo.
Haka ne.
Sai ya ce a ba Autan Mamman naira 2,500. Ya ce a ba Bahagon Autan Mamman naira 2,000. Ya ce a ba wa Ilele. Ya ce saboda kai ka san Jamusa sai a hankali.
Sai a hankali.
Wai saboda Ilele ya buge Autan Aisha.
An fara ta rai.
Eh, an fara ta masa rai. Ya ce a ba Ilele naira 1,000. Ya ce saboda jin daɗin buge Autan na Aisha da Ya ce ai wai da mun Autan na Aisha wai ai kalar damban ka ne ba mu gano ba.
Autan na Aisha. Haka. Yanzu sun gano
Yanzu tunda mun gano ka kullun kana ƙasa. To shi amma Adam ya ba Autan na Aisha naira, ya ba wa Ilele naira 1,000. Ya ce kuma a ba wa Autan na Aisha naira 500. Wai ka sai paracetamol da sabulu.
Ya sai maganin ciwon kai.
Ka sai maganin ciwon kai na wannan faɗuwar da kai.
Zai wanka.
Eh, paracetamol da sabulu zaka saya. Ya ce a baka naira 500. Sai ya ce ya ce ka sai sabulu da paracetamol na wannan 500 ɗin. Sai ni kuma ya ce in ɗauki naira 1,500. Shi amman Adama Suleiman ɗan jihar Adamawa ne, mazaunin Enugu. To wannan shi ne kusan sako na kusa da ƙarshe. Sai sako na ƙarshe, amma Adama Suleiman ka ji saƙonka, an Allah da zai isa yanzu ga duk waɗanda ka ce a bawa saƙon Allah yadda.
Haka ne.
Kuma sai sako na kusa da na ƙarshe, in ce na ƙarshe, wato mai suna Kamai, Alhaji Kamai Mariga, jihar Neja. Alhaji Kamai Mariga yanzu ma ya aiko da kuɗin da sassafe Da safen nan, saboda yayi min boy, sai na ce masa idan bai aiko da saƙo ba da wuri, muna program ɗin mu duk ranar Alhamis.
safen nan. Alhamis. Haka ne.
To saƙon ba zai isa ba in ya wuce 10 sai kuma wata Alhamis ɗin.
Gaskiya ne.
To shi Alhaji Kamai Mariga, jihar Neja, ya aiko da naira 3,000, ya ce a bawa Autan Mamman naira 2,500. Saƙonsa kenan, ya ce ni in ɗauki naira 500.
Haka.
Wannan shine saƙon Alhaji Kamai Mariga, jihar Neja. Wannan, Ali Tamayato, shine sako na ƙarshe ga waɗanda suka aiko da saƙo a wannan sati. Idan akwai wanda ya aiko da saƙo ya ga bai ga saƙonsa ba, bai ji na karanta ba, da Allah sai ya ƙara kira na, sannan sai ya turo min tela ta saƙo ɗin da ya aiko wanda bai ga Sakonsa ya isa ba.
Sai ya ƙara Haka ne.
Wannan dai shine sako din, saboda amana ne kuke bamu.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya bamu amana, Allah da zamu mika masa amanarsa ga duk wanda ya ce a bawa.
Haka ne.
Insha Allah rabbi. Ali Tamuneto, da wa zamu fara mika saƙon nan ne?
A za mu fara ta kan autan na Aisha.
Autan na Aisha?
Eh.
To, autan na Aisha, muna jiran ka, sai ka shigo.
Bismillah.
Sai ka shigo fili domin ka zo ka amshi sakonka ga wanda suka ce.
Bismillah.
Bismillah, zauna na autan na Aisha. To masu kallo, ga autan na Aisha nan ya shigo fili domin ya amshi sakonsa a wannan lokaci, kuma gashi nan za a makala masa abin magana domin ya yi magana, ya faɗi, ya yi godiya ga wanda suka aiko masa da sako.
Haka ne.
Bara mu karanta waɗanda suka ce a bayi sako, sai mu ga, sai mu karanta su gaba ɗaya, mu ga waye da waye ce a bayi sako. Masu kallo, ku cika da bibiyan mu a wannan shiri namu da muke kawa duk ranar Alhamis a wannan rana. Kuma in Allah da sako ne kuma za mu yi program idan muka gama wannan program da shi a Bahagon Alkawoje, kamar yadda kuka san ajansa ranar Ladi ne mai zuwa. Za mu yi program da shi, za mu yi shirye-shirye da shi a wannan rana.
Gaskiya ne.
To autan na Aisha, bara mu karanta wanda suka ce a baka sako, mu ga waye da waye suka ce a baka sako. Yawwa. Wannan dai Ibrahim Aishina daga Ghana ya ce Bagon Alkawoje 4,000. Sai a watan biyar, kaga wannan babu a autan na Aisha a ciki. Sai Abdullahi Alhaji ya ce a bawa Bahagon, ya ce dan Bagga Sokoto, ya ce a bawa autan Mamman naira 3,000, shi ma babu kai a ciki, autan na Aisha. Sai Abdulsamadu dan Nijar mazaunin Saudiya, masoyin Jamus, kaga tunda kaje masoyin Jamus, duk da ko dai masoyin Jamus ne, su ma suna ba da sako yawa, suna dan ba da sako ga waɗanda ba ɓangaren wanda ya burge su. Amma shi Ramadan ne da autan Mamman ya ce a bawa. Yauwa. Sai Muhammad Idris mai 20,000 wanda ya ce a bawa autan Ebiyat da Bahagon Alkawoje da autan na Aisha. To wannan ga autan na Aisha, ga saƙonka yanzu zai fara isa gare ka, autan na Aisha. Wannan saƙo ne daga Muhammad Idris ɗan jihar Kano, mazaunin Niger State, ya ce a baka naira 3,000.
Na gode.
Me za ka ce masa? Muhammad Idris ɗan jihar Kano mazaunin Niger State.
Godiya nake. Mai gida Muhammad, na gode, sanda ƙoƙari kuma sanda kula. Allah ya saka da alheri, albar zumunci.
Yawwa. Bara mu sallame ka gaba ɗaya. Sai waye kuma? Sai yawa, sai Bashir Gwamnati.
Gwamnati.
Mazaunin Bashir Gwamnati mai sai da zinare, mai sana'ar zinare kenan, mazaunin Lagos Yaba, dan garin Sulguru.
Sulguru.
Bazamar me shi ya ce a baka naira 3,000 shi ma ga shi nan. Yau wato shi ma ga sakonsa, naira 3,000. Ga shi Muhammad, waye sunansa, Bashir Gwamnati mai sai da zinare, mazaunin Lagos Yaba, dan bazamar me, dan asalin Sulguru, ko ban san dai ina ne Zulguru din ba, ko Nijar ce ko ina ce dai, Allahu alam. Sai bara, sai waye kuma kan Aisha? Sai Awwal dan Sokoto mazaunin ƙasar Mali, Bahagon Alkawoje, Sabon Gundumi. Yau nan babu kai. Sai Alhaji Sani Mai Royal. Yauwa, ga saƙon Alhaji Sani Mai Royal shi ma. Saƙon Alhaji Sani Mai Royal.
To me zaka ce wa, ina ga kamar bara mu gari ila ko kana da wani saƙon kuma Abdullahi sai ina duba ne ko kana da wani saƙon mu bi abin daki daki ko? A ina ga Ali Terminator kamar babu wani saƙon sa kuma ko?
Eh to.
Babu wani babu.
Sai godiya ga masoya.
To waɗanda suka aiko maka saƙon nan dai mutum uku ne ko?
Ah.
To sai kai godiya ga su. Bara mu fara ga waye wanda za mu fara da shi ne Bashir Gwamnati, shi ma ya koma da sako ko?
Eh.
Sai Muhammad Idris ɗan jihar Kano, shi ma ya koma da saƙo. Sai Alhaji Sani Mai Royal, shi ma ya koma da saƙo.
Sani Mai
Me zaka ce masa?
Alhaji, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zama ta, Allah ya bar zumunci.
To.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To Ali Terminator, ai mun sallama autan na Aisha ko?
Mun sallama autan Aisha, za mu koma Za mu koma kan autan biyar yanzu yanzu.
Kan autan Fbiyat ko? To autan Fbiyat, sai ka shigo fage domin kai ma ka amshi saƙonka.
Bismillah.
Ga sako nan ya isa ga autan na Aisha, domin sai autan Fbiyat za mu yi abin daki daki saboda yan damban sun yawa.
Gaskiya.
Ba za mu ce za mu jera su ba. Yawwa. To masu kallo, ga autan biyar nan shi ma ya shigo fili, za mu miƙa masa nasa saƙon domin ya zama saƙon ya isa gare shi. To bara mu duba autan biyar kai kuma mu ga da waye da waye suka aiko kuma da saƙo. Ibrahim Aishi na daga Ghana, Bagon Alkawoje, autan biyar. Yawwa. To autan biyar, ga Ibrahim Aishina daga Ghana ya aiko maka da ₦2,000. Ya aiko da ₦2,000 ya ce a baka. Ga shi Ibrahim Aishina.
Shi na daga Ghana.
Eh, daga Ghana. Ya aiko ma da me zaka ce wa Ibrahim Aishina?
Godiya nake.
Sako ya ishe ka?
Insha Allah, na gode.
To bara mu ƙara duba kuma waye mai sako wanda ya ce a baka. Sai Abdullahi Alhaji dan Bagga Sokoto, wannan autan Mamman ya ce a bawa. Sai Abdul Samadu ɗan Nijar mazaunin Saudiya masoyin Jamus. Kaga wannan tunda kaji an ce Jamus, to kila dai in dai ba rabon ka ne rantsewa ba ka da rabu a nan. Yauwa, sai Muhammad Idris mazaunin ɗan jihar Kano mazaunin Neja.
Haka.
Ya ce a baka ₦5,000. Autan Ebiyat. Autan Ebiyat ce a baka ₦5,000. Me zaka ce wa Muhammad Idris mazaunin jihar Kano, ɗan asalin jihar Kano mazaunin Niger State?
Eh, godiya nake.
Sako ya iso gare ka?
Insha Allah.
To bara mu ƙara duba ko kana da wani saƙon kuma. Sai wannan maman Aisha, ita Ramadan ne. Sai Bashir Gwamnati masoyin mai sana'ar zinare mazaunin Lagos. Yauwa, wannan dan Aisha ne kuma mun bashi. Sai Awwal Ari ɗan Sokoto mazaunin ƙasar Mali, shi kuma ya ce akai Bagon Alkawoje. Sai Sabon Gundumi. Yauwa, nan ma baka da sako a nan. Yauwa, wannan kuma Alhaji Sani Mai Royal, shi ma an miƙa saƙonsa ga watan na Aisha. Sai Abdul Aziz Lungui ke ɗan angon Sahura, shi kuma nan kaga Labaran ɗan Gwamba, ɗan Yalo la musu bawu, kaga nan ma baka da saƙo. Sai Amman Adama Suleiman, shi wannan shi ma Jamus ne na asali, ɗan jihar Adamawa mazaunin Enugu, mai 11,000. Bahagon 'yan sanda, Autan Mamman, Bahagon Autan Mamman Ilele. Sai afuwan da Allah ban bawa autan na Aisha 500 ɗin Amman Adama ba.
Eh.
A bagon Alkawo ne autan na Aisha ɗan zo ka karɓa. Amma Adama, ga saƙon Bahagon Ali autan na Aisha da kace wanke, ya ce ka wanke ka ci paracetamol.
Ki ci paracetamol.
Eh, ka ci paracetamol.
Da wannan da bugewa da ilele maka, ya ce ka ci paracetamol.
Ya mai gida, na gode, Allah ya saka ni. Kai ma kana cikin masoya na. Babban masoyi na.
Yawwa, sai ina ga a watan 'yar biyar, ina ga saƙon ka kai ma kenan. Me zaka ce masoya?
To, godiya nake. Ina godiya.
Sako ya iso?
Ai insha Allah. Allah ya ƙara arziki. Na gode.
To ka ɗaga murya sosai dai, ka san mutane suna son su ji muryanka sosai.
Gaskiya. To yayi, godiya nake. Na gode, Allah ya saka.
To masu kallo dai ga saƙuna nan suna isa ga waɗanda duk kuka ce a bawa, gashi nan saƙonka ya isa gare shi.
Na gode.
To za mu tafi ga sabon gundumi. Sabon gundumi saura kai ko? Sabon gundumi.
Yaro mai lokaci.
Eh, sabon gundumi shi ma an ce kai baka Baka kashewa ba a kashe ka.
Yaro ne mai tasowa yanzu. Gaskiya ne.
Eh.
Amma ai ya kashe bago a wutan mamman.
Eh, ya kashe bago a tamamman ko? Amma wasu sun ce dan bankan nan da da kai da ba kisa.
Da shi da Najib Shago a wutan Gaskiya.
Sai ai ta bugawa ba kisa, ya kamata wani ya buge wani.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ni kaina dan ya fara
Eh, damban ya fara isa ta, ni kaina ya ce da kai da masoyanka sun ce da kai da wannan, me sunansa, Najib.
Najib.
Yace da Allah ka daure ka buge shi, kuma ya daure ko dafa kai ka daure kai, tunda kai ka ƙi ka faɗi, shi ya ƙi ya faɗi. To sabon gundumi, akwai masoyinka mai suna, bara mu ƙara karanta saboda kan mu wuce. Masoyinka kuma shi ma wanda ake kiransa, bara mu duba a hankali da Allah, sabon gundumi, Awwal Ari. Yawwa, gashi nan Awwal Ari shine yace a baka ₦2,000. Sabon gundumi yace a baka ₦2,000. Awwal Ari da ɗan jihar Sokoto, mazaunin ƙasar Mali, yace a baka ₦2,000, yace a baka ₦2,000. Gashi nan. Me zaka ce wa Awwal Ari?
Ina godiya mai gida, na gode sosai.
Yace a baka ₦2,000, yace amma da Allah ka daure ka buge dan Najib. Dan Najib ne yace kullun sai dai ku ta bugawa, sai dai ku ta cin juna ba, yace dan ban ta fara zama da duro. Eh, yace ka daure ka buge shi. Eh, wani godiya ka kare masa?
Na gode sosai kuma Allah ya saka da
To kamar alƙawari akan dan Najib.
Kai masa alƙawari kan dan Najib.
To in dai Allah ya yarda, in dai lokaci yayi wani zai faɗi cikin mu. In Allah, in dai ana yi, wani zai faɗi.
To Alhaji Awwal Ari dan jihar Sokoto mazaunin Mali, ga saƙonka nan ya isa ga shi sabon gundumi kamar yadda ka umarce ni in wannan. To bara mu tafi ga Bahagon Ali Kawoje mai gayya mai aiki. Amma da gaskiya ban so a ce Bahagon Ali Kawoje shi ne ƙarshe ba, ya so a ce Sa'autan Mamman, amma Sa'autan Mamman duk ba sa kusa. In ma dai gaskiya ba mu Kafin mu karkare wannan shirin, idan sun samu shigowa za mu ba su, in ba samu shigowa ba to za mu samu lokaci sai mu ba su, sai mu ɗan yi ko short bidiyo ne da su, amma dai saƙon zai isa ga duk wanda kuka ce a ba in Allah yarda.
Kafa kakar dai.
To bara mu je kan Bahagon Ali Kawoji.
Bismillah, Bago Alkawoji.
To masu kallo, ga mu ga Bahagon Ali Kawoje a wannan lokaci, kuma wannan lokaci Bahagon Ali Kawoje kana da masoya, kuma bara mu ga sako da waye da waye suka ci a baka saƙo. Ibrahim Aishina daga Ghana, Bahagon Ali Kawoje. Ehe, sai autan biyar an mika autan biyar ko? Bahagon Ali Kawoje, Ibrahim Aishina daga Ghana, mazaunin daga Ghana, Ibrahim Aishina daga Ghana. To ban dai san na manta mazaunin ina ne dai. Ga saƙonsa Ibrahim Aishina ya ce a miƙa maka. Sai wane ne kuma saƙonsa zai iso gare ka? Sai Ibrahim Aishina, sai Abdulsamadu ɗan Nijar mazaunin Saudiya, wannan Jamus ne. Sai Muhammad Idris mazaunin Niger State, shi ma ya ce a bawa a watan biyar 5,000, Bahagon Ali Kawoje 5,000, a watan Aisha 3,000, a ba watan Aisha.
Ga saƙon Aishina. Muhammad Idris kai. Muhammad Idris daga ɗan asalin jihar Kano, mazaunin Niger State. Bara mu ƙara tafiya muga ko kana da wani saƙon. Bahagon Ali Kawoje. Bashir Gwamnati mai sai da zinare, mazaunin Lagos, Yaba, Sulgu Bazamar me Autan na Aisha, nan ma bakar saƙo. Sai Awwalu Ari dan Sokoto, mazaunin ƙasar Mali, Bahagon Alkawoje. Sai Sabon Gundumi, mun miƙa Sabon Gundumi ko? Yawwa. Ga saƙon Muhammad, saƙon waye mutum mazauni nan zuwa. Yawwa, Awwal Ari dan asalin dan jihar Sokoto, mazaunin Mali, shine gashi nan ga saƙon sa nan shi ma iso gare ka, Bahagon Alkawoje. Sabon Gundumi mun miƙa masa ko? Mun miƙa Sabon Gundumi. To bara mu ga ko kana da wani saƙon, Bahagon Alkawoje. Ka san saƙon baya ƙariya. Ka san kuna da masoya. To Yawwa, sai Abdul Aziz Lungui, wannan babu ba jamushe ne, amma dai yana kyauta ga arewata gaskiya, yana kyauta ga gurma da kudawa, angon sahura ɗin nan, nan ma baka da saƙo.
Gaskiya ne.
Sai Ammal Adama Suleiman dan jihar Adamawa, mazaunin Enugu, yan bahagon yan sanda, autan Mamman, bahagon autan Mamman Ilele, autan na Aisha. Autan na Aisha na ba da 500 din autan na Aisha na Amma Adama ko? To sai ya ce to ina ga wannan shi kenan shi ma. Sai Kamaye Mariga na daga jihar Neja, nan ma baka da saƙo, autan Mamman ne kawai ke da saƙo. To ina ga mun kammala saƙunan ɓangaren Gurmaɗa. To na san aka juya shi. Na san masu kallo saƙunan ku sun isa ga 'yan damben da kuka ci a ba saƙo, kuma alƙawari ne muka ɗauka duk wanda ya aiko da saƙo za mu zo mu kawo waɗanda aka ce a ba. Bagon Alkawoje, saƙunan waɗanda suka ce a ba ka saƙo za iso?
Ya iso.
Me zai ce
To ka ɗaga murya, me zaka cewa?
Sosai, saƙo ya iso kuma na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To.
Allah ya rufa asiri.
To.
Insha Allah mu kuma za mu samu baki ɗaya irin namu ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Sun ce kana da ajo, sun ji labarin kana da ajo ranar Ladin nan.
Tabbas insha Allah.
To kuma sun ce in Allah da Gurmaɗan sun ce za su yi bakin ƙoƙarin su wajen su ga sun turo maka da saƙon da suka ga ya cancanta dai su turo maka. Kuma sun ce gaskiya suna jin daɗin yadda kake dambe. Kuma yadda kake damban nan ya ce ba gudu, ya ce yes, shi Alhaji Sani Mai Royal ya ce dan Allah ka dinga wata Aisha faɗa. Ya ce ka dinga wata Aisha faɗa, ya ce gudun nan, ya ce wallahi in ya ga an buge shi a wajen buhun nan ko a ransa ɓaci yake. Ya ce daina gudu, ya ce kai kana tsaya, ya ce kai me yasa baka masa faɗa, ya ce ko bakin ciki kake masa ne. Eh.
Kan barashin Allah. Ni a wurin na shi nake wa bakin ciki Allah.
To amma ya ce me yasa baka masa faɗa ya dinga tsayawa?
Ai ina yin waɗa, to ka san kowa ya da Allah ya yi shi.
Kowa da yanayin dambansa.
Yawwa, kowa da yanayin damben shi, kowa gaskiya ba. Sannan ko shi dai in Allah ya sa yarda a hankali a hankali shi ma dai zai kai duk inda aka so. Ai Allah na tuba wata na shi ai yanzu ne ya dan yunkuro, bai ma san ciwon da mai ba yanzu fa. Wallahi bai san ciwon da mai ba. Iyaka dai mutum in Allah ya riga ya ɗaukake shi to babu da za a sai mai uzuri.
Kamar ga wata mamanta ina hangowa ko a dan a kira mana shi da Allah domin ya zo ya amshi sakonsa. Bara Bahagon Alkawoje, za mu damu program da kai na musamman, amma bara mu miƙa sako ga autan Mamman kafin me zaka ce wa masoyanka kafin ka tashi mu miƙa autan Mamman sako?
Gaskiya masu yana na duk duniya ga baki ɗaya ina yi ma kowa fata alkhairi. Na gode ƙwarai kuma da saƙon da aka aiko min da shi. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya rufa asiri. Na gode ƙwarai. Insha Allah in dai dan beta mu kuma za mu tsaya mu baki ɗaya na mu ƙoƙari in Allah ya sa yarda.
To Bahagon Alkawoje, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi Suna ƙoƙari.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, idan kuka ga wani bai zo nan ya zauna ba, saƙon ku ba ku gan shi a nan mun tattauna da shi ba, to Allah da dai mu mika masa saƙon kowaye.
Suna
A maman Aisha, in Allah ya saƙon ki zai isa ga Ramadan, Kuma kamar yadda kika ce ya baki number san Allah, za a ce ya baki number san Allah yadda.
Gaskiya.
Bagon Alkawaji dan tashi, bara mu taba Autan Mamman. Ga Autan Mamman can muna jiran sa yanzu ba ga Autan Mamman nan muna jiran sa.
Muna jiran shigo
domin ya shigo wannan fili. Kafin ya shigo dan kira mana Musbahu mu ji shi Me saƙon sa ga reshi.
Musbahu Kano.
Masu kallo, muna lalubar shi number Musbahu Domin mu ji sako daga gare shi kamar yadda muka saba wannan tattauna shiri da shi.
Musbahu Kano.
Sai dai yanzu muna jiran Autan Mamman ya zo ya karɓi saƙonsa kamar yadda muka saba. To amma ga Musbahu nan muna kira Domin mu ji sako da ga Musbahu.
Ga number Musbahu nema kai tsaye.
Abin ba zai yiwu ba auren mage da bera. Abin ba ne an da kare maza, abin banza hanci ba gaba, abin biki na biki ne, abin cikin kwai. Hello, salamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Musbahu.
Eh, na'am, Malam Ali.
Musbahu Kano, sunana Ali dan jarida.
To, Malam Ali, ya ƙoƙari, ya aikin, ya kowa da kowa?
To alhamdulillah, muna cin kan gabatar da program ne. Muka ce tunda baka nan wannan program duniya ta san mun saba Na bada saƙonni, duniya ta san mun saba gabatar da wannan program da kai.
Na bada saƙonni.
To amma Allah ya sa ka yi tafiya ka je ganin iyali.
Gaskiya ne.
To muka ce na san kila akwai wasu saƙonni a wurinka wanda kai ma za ka yi presenting. Bara mu karanta saƙon da yake hannuna, sai kai ma ka karanta, ko ban san kila ko za ka karanta naka saƙon ba.
Na'am, to bari in karanto ma nawa a gurguje. Alhamdulillah dai ina gaishe da kowa da kowa da wayanda suke bada wayannan saƙonni. Aliyu Muhammad ake bawa kowa da kowa. To alhamdulillah dai kun saba jin mu duk sati. To a yanzu na dan taho gida kuma zan wuce jihar Katsina saboda wani shahararren biki da aka ce za a yi. Zan je kwana biyun Allah da zan dawo garin Abuja. A gurguje Aliyu Muhammad, akwai wani bawan Allah wanda yake daga Wakere, wanda ya ce a dan sa sunansa, wanda ya ce a bawa wanda yake a kasuwar yaji.
Kasuwar yadi.
Yaji, yaji, yaji yan attaruhu.
Eh, okay, kasuwan yaji.
Eh, kasuwan yaji yan attaruhu. Wanda ya ce a bawa Bakon Alkawaji ₦2,000. Saboda yana masa murna da wannan ajo da za a yi masa idan Allah ya kai mu.
Haka ne.
Sannan akwai kuma shi ma dai wani bawan Allah wanda ya sunansa Ali, Alhaji Ali Yaro, wanda yake jihar Kebbi.
Alhaji Ali Yaro.
Alhaji Ali Yaro na jihar Kebbi ba.
Eh, daga jihar Kebbi ko?
Eh, Jamus ne. Shi ma wanda ya ce a bawa wato Maryam sarauniyar jamawa dai. Saboda wai ƙoƙarin da take yi akan kare musu yan wasansu. A bata ₦2,500 wanda
Musubawu, muna cikin tattaunawa da mai kiran ka a waya yanzu gashi mun samu bakoncin Autan Mamman ya shigo wannan zaure namu na mu tattauna. Kuma na san zaka ci gaba da gabatar da program ɗinka, za ka ci gaba da gabatar da presenting ɗinka. Na dai gaya maka ne yanzu ga Autan Mamman nan ya shigo domin shi ma za mu mika masa nasa saƙon. To ci gaba da gabatar da naka kafin mu koma kan Autan Mamman.
To ba, na'am. Autan Mamman ya riga ya shigo shi ma cikin wani.
Eh, muna tare da shi.
Eh, muna tare da Autan Mamman.
To alhamdulillah, Ali Muhammad, wannan saƙon a gurguje su ne wanda suka kammala guda biyu wanda suke hannuna, kuma insha Allah da ita Maryam wacce ma muna tunan ta to gurin wannan taro a jihar Katsina, za mu haɗu da ita, za a ba ta wannan sako.
To alhamdulillah. To ni daga
Kuma na'am, ina ji Kalu.
Ni daga ɓangare na, kamar yadda na gaya maka akwai sako kai ma wanda aka ce a baka. Na farko akwai Abdulaziz Lungui, daga Abdulaziz Lungui, ka san shi da angon sahura ɗin nan.
A kai ke gida ce mutumin na Ali.
Eh, angon sahura ya ce a baka ₦1,000.
A to godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Yauwa, sai wani bawan Allah shi ma wanda ake kira, bari an duba sunansa a hankali da Allah. Yauwa, wanda ake kira, ina zuwa. Nan ba musu bawo ko? Yauwa. Eh, ai shine Abdulaziz Lungui ɗin, shine mai 1,000. Sai wani bawan Allah, ina duba suna ne, ba na son yi mistake ne.
Ali Mama, idan ka ba sai mun so ma gilas.
Eh, to ai ka san idan ya saba ganin kwamfuta. Yauwa, sai wani bawan Allah wanda ake kira Muhammad Idris, dan jihar Kano amma mazaunin Neja.
Ya ce a baka 500. A ya ce a baka naira, so afuwan, ya ce a baka naira 2000 kai.
To, godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Ya baka naira 2000. Yauwa, sai wani bawan Allah mai suna Bashir Gwamnati.
Na'am.
Bashir Gwamnati, mai sai da zinare. Mazaunin Lagos Yaba.
Na'am.
Sulguru, dan garin Sulguru ne.
Na'am.
Bazamar me ne.
Na'am.
Ya ce kai ma a baka naira 1000.
To, godiya nake, Ali Muhammad.
To, ina ga waɗannan. Yauwa, sai wani bawan Allah wanda ake kira Abdul Samadu, ɗan Nijar ne, mazaunin Saudiya.
Na'am.
A ya ce shi masoyin Jamus ne. Ya ce a baka naira 500.
To, godiya nake.
To, waɗannan su ne saƙonnin da zan gabatar maka a waɗanda me za ka ce wa waɗannan bayan Allah?
Kake ai Ali Muhammad, da kai da wato Ali Tamuleto mai duniya dan dai ba abin da zan ce wa wa'annan bayan Allah sai dai ce musu Allah saka musu da alkhairi kamar yadda suka saba suke yi, kuma muna jin daɗi da dukkan mutanen faɗin duniya ma suna jin daɗi da wannan ƙoƙari da suke yi, kuma duka dai ƙoƙarin da muke ta yi saboda su mu ma suna gani muna jin daɗi ga baki ɗayan mu. Allah saka musu da alkhairi, Allah ƙara musu arziki.
To, amin amin. To masu kallo, na'am.
Ali Muhammad, a ƙarshe akwai kakan nan na biyo ne ta nan, amma ma dai dan zaunar da ni ma ban wuce na riga na tafi Katsina ba. Akwai gurasa wanda zan miƙa wa 'yan Zaria.
A 'yan Zaria nan, wai kai me yasa kullum sai ka dinga jugo musu gurasa ne?
To ai Ali Muhammad, in ba a ba su gurasa.
Sun ce maka yunwa suke ji ne?
Ai su 'yan Zaria dole su ci gurasa, amma su ci gurasa ba ai ba sa kaiwa ne.
Ba za ka dinga taimaka musu da burodi ba sai dai gurasa?
Ina a'a, gurasa dai Ali Muhammad, kai ma akwai wanda ya ba da saƙon kuli kuli.
Eh, kuli kuli. Eh, kuli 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 ya ce a bani. To wanne masa godiya. To ni ba zai ban gurasa ba sai dai kuli kuli.
A kuli kuli ai kai ya san mace kuli kuli ne Ali Muhammad.
To ina masa godiya, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Musba, muna tare da Autan Mamman, yanzu za mu gabatar masa da sakonsa kamar yadda aka saba. Musba Kano, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Ali Muhammad, ni ma an Allah da ina kan hanyar zuwa Katsina yanzu haka, wanda za a ga mutamar da wannan wasanni, kuma an Allah da yi wa masu kallo albishi wanda Allah da dai saboda su muke ta ƙoƙari mu faranta musu rai. Mu je mu dinga wasanni a gida wanda da tare da dai a fara mun daɗe mun tafi gabaki ɗaya ba kuka tura ni na taho muku wannan wakilci, saboda haka sai a ƙara gaya wa masu saurare.
To insha Allah Malam Musbahu, muna godiya da wannan lokaci.
Insha Allah.
Yawwa. To Ali Tamuneto, ga Autan Mamman ya shigo masheki kamar yadda muka saba. To akwai sako Autan Mamman waɗanda ga masoya waɗanda bara mu fara karanta sako ɗin. Akwai Ibrahim Aishina daga Ghana, a wannan ba saƙonka ba ne. Sai Abdullahi Alhaji, a sa waya a silent. Sai Abdullahi Alhassan, Abdullahi Alhaji kai. Yauwa, Autan Mamman, yauwa, Abdullahi Alhaji ɗan Bagga Sokoto.
Ɗan Bagga Sokoto.
Eh.
Jihar Sokoto.
Jihar Sokoto. Autan Mamman, riƙe saƙon Abdullahi Bagga. Abdullahi Bagga, Abdullahi Alhaji ɗan Bagga Sokoto. Gashi nan. Sai kamar yadda na gaya maka, akwai wasu mutum biyu muna jiran su da Allah, idan sun ji wannan sako nawa su mun boys su ce ga wanda suke so a ba wannan 1000 ɗaya ɗaya ɗaya, amma ban san wanda suka ce, na manta wanda suka ce a ba gaskiya. Sai ku yi voice ku gaya mana. Sai Abdulsamadu ɗan Nijar, mazaunin Saudiya, masoyin Jamus. Yauwa, masoyin Jamus, Autan Mamman da Ramadan Garba. Yauwa, Autan Mamman, yauwa, shi ma ga saƙonsa. Ga shi, ga saƙonsa shi ma. Abdulsamadu ɗan Nijar, mazaunin Saudiya, masoyin Jamus, masoyin Autan Mamman da Ramadan Garba Ramadan. Ga saƙonsa nan shi ma isa ga Abdul Samadu, ga saƙonka na isa wajen Autan Mamman. To bara mu duba kuma kila ko Autan Mamman kana da wani saƙon a nan. Sai Muhammad Idris nan, Nan babu saƙon Autan Mamman. Sai Maman Aisha, nan ma Maman Aisha daga Saudiya, nan ma babu saƙon ka, saƙon Ramadan ne. Sai Bashir Gwamnati mai sai da zinare, mazaunin Lagos Yaba, Bazamar me autan yau, nan ma babu saƙon Autan Mamman. Sai Awwal Ari dan Sokoto, mazaunin ƙasar Mali, nan ma ba saƙon Autan Mamman. Bagon Ali Kawoje, Sabon Gundumi. Yau sai Alhaji Sani Mai Royal, nan ma ba saƙon Autan Mamman. Sai Abdulaziz Lungui, Angon Sahura, mazaunin Saudiya, Labaran ɗan yalan tula, ɗan yalan tula, nan ma ba saƙon Autan Mamman. Nan ma ba saƙon Autan Mamman. Sai Ammal Adama Suleiman, ɗan asalin jihar Yola, mazaunin Enugu. Yauwa, Autan Mamman, yauwa, ɗan Autan Mamman kana da saƙo nan.
Shi ne wanda ya ba su ya ba wa.
Eh, ya ba Bahagon ya saƙon amma Adama.
Alman Adama.
Amman Adama Suleiman Dan jihar Yola ne, mazaunin Enugu, shine ya ci a baka.
Ɗan jihar Yola.
Sai Kamai, Alhaji Kamai Mariga, Alhaji Kamai Mariga, shi ma ga saƙo Alhaji Kamai Mariga, ga saƙon Alhaji Kamai Mariga, Alhaji Kamai Mariga. To ina ga kaman Autan Mamman shine saƙon na ƙarshe ko? Alhaji Kamai Mariga. To ga saƙon nan da aka ce a baka, Alhaji Autan Mamman.
Me za ka ce ga masoyan?
Me zaka ce ga masoyanka?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai yau dai muna tare da ku wanda ake sani Autan Mamman in kiya masheki. To ga mu dai mun ƙara dawowa yau ma da sakonnin da dai aka saba can baya, wanda dai aka saba yi alherin dai da bai gagara iya wuya. To ni dai ba abin da zan ce da masoya, ya dai godiya. Ya godiya, ya ƙara godiya, ba abin da zan ce da su dan sun gama mun komai ni, sai dai godiya. Da duk wanda ya damu da kai ya baka abun shi, to da babban masoyinka ne, baka da masoyin da ya wuce shi.
Gaskiya ne.
Balle ka gani nesa da su nake. Ba wai ina kusa da su ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga duk wanda zai ba da abu dan a bani dan ya gani, dole ne ni ma in aka bani in ji daɗi, kuma ina godiya. Ina godiya, ina alfahari da su har gobe. Kuma dangance da damben da na yi, ina alfahari ta wannan ɓangaren, na gode sosai.
Gaskiya ne.
Na gode sosai.
To masu kallo, sakonninku kenan yake isowa ga waɗanda kuka ce a bawa. Kamar yadda muka gaya muku, duk wanda ku ga ya shigo wannan zaure namu ba na tattauna na mika sako, in Allah da baya kusa, amma za mu mika masa sakonsa ta wayar tarho, mu tura masa, ya tura account mu tura masa in baya kusa kenan, insha Allah rabbi. Autan Mamman, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani saƙon ya sake dawowa, za mu ƙara lalubo ka, dan masoya din ba sun ƙare ba ne.
A akwai su har gobe.
Yau akwai su har gobe, kuma saƙon nan yana isuwa. Wannan Alhaji, wannan Abdulsamad din, wallahi da safen nan ma ya kora saƙon nan.
Ya kana haka ai.
Abdulsamadu.
Mariga.
Wa ba Abdulsamadu ba kai, wannan Wannan ba Abdulsamadu ba kai, ce wannan Kamai kai.
Mariga yake ba. Maraga ko?
Eh, Kamai Mariga.
To ani a Maraga ma har dan bana ya tun ina ƙarami.
To shine da safen nan ya aiko, saboda na ce masa ma shirye-shiryen in ya wuce ƙarfe 10 bai sura saƙon ba, shirye-shiryen sai wani.
A to kai ai ba ma shi kadai ba, 'yan Maragan gaba ɗaya kowa, maza da mata, kowa muna mai fatan alheri.
To muna godiya masoya, mu ma da saƙon da kuka aiko mana muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Alhaji Sani Mai Royal muna godiya, da duk waɗanda Alhaji Kamaye Muriga muna godiya, Abdulaziz Lungui Angon Sahura muna godiya, amma Adama Suleiman dan jihar Adamawa muna godiya, sai Awwal Ari dan Sokoto mazaunin Mali muna godiya, sai wannan sai Muhammad Idris dan jihar Kano mazaunin Neja muna godiya, sai Maman Aisha mazauniyar Saudiya muna godiya, sai Bashir Gwamnati mai sana'ar zinare dan jihar wanda yake zama a jihar Lagos muna godiya, sai Ibrahim Aishina daga ƙasar Ghana muna godiya, sai Abdullahi Alhaji Bagga Sokoto, muna godiya. Sai waɗannan matasa biyu da suka aiko da ₦1,000 kuma muna godiya. Sai Abdulsamadu ɗan Nijar mazaunin Saudiya, kai ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yawa, to waɗannan dai su ne na wannan sati ɗin. Duka muku muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara dukiyar ku albarka, Allah ya sa ku wuce haka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah kuma ya ƙara dukiyar ku albarka, Allah ya kare ku daga sharrin wannan duniya da muke ciki. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma a ci gaba da biyo mu da wannan tashe saboda akwai sheke-sheke a gaba.
Eh, to Autan Mamman ya ce akwai sheke-sheke. To muna godiya Autan Mamman da wannan lokaci da ka bamu. Insha Allah in wani saƙon ya ƙara dawowa za mu ƙara lalubo ka. To alita mu ne, to ina ga za mu tsaya da wannan shiri na mika saƙonni, amma za mu zo mu lalubo Bahagon Alkawoje domin mu tattauna da shi a wannan shiri ko Akan maganar ajansa.
akan maganar ajansa.
Amma wannan shiri dai kusan za mu yi shi ne ƙarshe a na mika saƙonni ga inda masu kallo. Ku ci gaba da bibiyan mu wani satin ranar Alhamis mai zuwa, idan wani saƙon ya ƙara shigowa za mu ƙara miƙo shi ga waɗanda duk kuka ce a miƙa wa saƙo. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Sannan ku yi tururuwa zuwa nan Marbanyan ya
Yawa, gidan damben Idris Ɗanɓara, ajan Bahagon Alkawoji. Akwai sheke-sheke. Kuna jin Autan mu ya ce muku akwai shiƙa.
Akwai shiƙa.
Yauwa, akwai sheke-sheke. Dan haka kar ku bari a baku labari ranar yanzu za mu gayyato Bahagon Alkawoji ma mu yi wani program da shi yanzu yanzu. Za ku biyo mu a wannan shiri, za mu tattauna da Bahagon Alkawojin Allah yadda. Masu kallo, assalamu alaikum.